Da ba zan yi sallama ba, amma saboda cikon addini ce, amma na zo ne da Allah dan Annabi akan wannan rediyo da kuke damun mu da ita, da kun hana mu bacci, kun hana mu mu saki, da Allah a rage rediyon nan. Kun ga nan na samu
Dan Allah, dan Allah, waye wani saurara da Allah. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makwacin mai akuya ya sai kura. Gidan nan gidanka ne, haya muke a ciki?
Ba gidana ba ne, amma kuna ɗaukar kuna shiga hakkinmu.
Gidanka ne?
Gaba ɗaya yanzu yaran mu sun kasa yin bacci a gida.
Dan Allah saurara.
Haka ake yi?
Bari bari.
Kuma makotaka shikenan sai ta zama hauka.
Tsaya da Allah, ai za a san mahaukacin, za a san katon mahaukacin wallahi tsakanin mu da kai, wallahi za a san katon. Ga kanan kun san mahaukaci.
Ni ne mahaukaci.
Wannan gabotar
Makocin ku ne.
To bari mu ga ma muna da baya goya marayu gidan ma wallahi kai masa kuɗi a biya shi.
Baba.
Wai mun zo muna damun sa.
Wannan gabotarin ne.
Kai wane ne kai a nan garin? Kar kai ba ka da hankali. Wane ne kai banza sha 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 har ka shigo ka ce za ka hana mutane wata yawa.
Sai baba.
Nawa kai wa gidanka kuɗi?
Kwaram.
Da ƙwace ka ɗaki.
Tsadar duniya kai masa kuɗi.
Nawa kai wa gidanka kuɗi?
Gidana ba na siyarwa ba ne.
Bai wani haƙƙin.
Wallahi baban ga maka wannan gabotarin ne yake so ya ɗaga mana hankali ya hana mu saki ba.
In junan ku ku ci mana mutunci, a sannan Allah zai mana maganin ku.
To ina zuwa.
Kuma Allah ya fi
Wallahi ka taɓa
Tsaya mana.
abin da kuka yi ba abin da zan abin nan.
Idan ka taɓa hankata da hankalin waɗannan, hankali na ka tayar. A sha ƙaramin ɗan bilahi da zai dawo wa gidansa kuɗi sai na biya.
Wallahi baba mun sani.
A ci gaba da warware.
Baba goya baya goya ɗan duniya.
Uwa ta goci mana
Baba ka ce ni abin da muka ga dama.
Ba komai. Uwa ta
Dan Allah baba ko ta ku ɗaya daga taka wallahi sai wani ya taka. Baba dan Allah.
Ai ni da ku sai Allah.
Bariki babanmu, baban bariki babanmu, baban bariki babanmu, baban bariki, baban bariki babanmu, baban bariki babanmu, baban bariki babanmu, baban bariki.
Wato ranka ya daɗe. Ka san yanzu kuma damuna gashi Allah ya kawo ta, yanayi ya fara canjawa. Kuma ɗan takin nan ranka ya daɗe da ake raba kuma bana na ga ko oha yanzu shiru.
To sha'anin taki idan an kawo, ai kai ne ma mai zuwa ka je ga wani.
To ni abin da yake ba bani mamaki, Allah ya taimake ka. Wato shi wannan da yake maganar wai akai taki gona.
Ranka ya daɗe.
To ni na taba ganin akai taki gona ba a fara komai ba, kai da baka da waya.
Faɗi yake yi. Wayar da ka bani faɗuwa ta ban san inda ta wurga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Ranka ya daɗe, za ka yi mamakin yanayin yadda na zo. Raina a ɓaci. Wato abin da yake tafe da ni ranka ya daɗe. Saura kaɗan mu kama da wuta.
Wuta kuma?
Wuta fa ranka ya daɗe.
A garin nawa?
Har kai sai ta cinye.
Gidan ka ne kama da wuta?
Gobara ce? Kai!
Gida ne, karuwai ne da 'yan daudu, badda baɗala ba abin da ake a gidan nan. Ga su nan suna makotaka da ni. Ba na iya bacci ranka ya daɗe. Ba dare ba rana, ko da yaushe ni da iyalina ba mu da su suke
Shikenan sai a zauna shiru ba komai a gari. Kawai shiru gari ba wani motsi.
Ina zuwa Jantaro.
Allah ya taimake ka.
Yanzu shikenan ni to shikenan bari mu baka raunin ka zo ka zauna akan kujerar ta ko?
Allah ya taimake ka, Allah wane
Saboda kan ɗau mataki a kai da hannuna. A ga na yi rashin kyauta, saboda sun ƙure ni kat.
Mala Haruna, ka yi tunani, ka yi hankali, ka yi kuma hange da baka ɗauki hukunci a hannunka ba. Sabida haka wannan abu ni kaina ya fi ƙarfi.
Nan ya zo ne bayani ka je kai ta rawaninka. Shi ya zauna.
A'a, ba haka ba ne kawai dai yayi haƙuri.
Amma dai an ce bin na gaba bin Allah. Yanzu in mataki na ɗauka a garin nan za a ce ban kyauta ba.
Ka yi hankali.
Sai in ɗau mataki.
Ka yi hankali.
Wallahi sai in ɗau mataki.
Ya yi hankali.
In dai akan wannan baɗala ce sai in ɗau
Ka ɗau mataki.
Kai, kai, Yanzu, yanzu, yanzu a ka zo kawo.
Dan me ba zan ɗauka ba?
Kai ne da garin, kai ne ma.
Don Allah, Me yasa kake mun haka?
Allah ya taimake ka.
Kanku ne ma ku kawo mun reni da wasa mana.
Allah ya huci zuciyarka.
Ku ya kawo ƙorafin ko ni?
Kai ne. Kar ka kuma magana ba zan kuma ba.
Ka je ka yi haƙuri. In Allah ya yarda za mu san matakin da zai zama cewa za mu ɗauka a kai. Ka ji ko? Kar ka aikata, ka yi hankali kuma ka yi tunani.
Ai kuma shi kenan ai tun da na zo wajenka, tun daga maganar da ka zo da ita na aminta ranka ya daɗe.
Da ba ɗauki hukunci a hannunka ba. Yau.
Amma shi da yake wannan magana ranka ya daɗe.
Ba cika kuma magana.
Inda daɗi shi a kawo su ƙofa, a kawo su
Su zo tsakar gidana ma, wallahi su taho tsakar gidana.